Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin naku mai farin jini na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Dr. Dijat, wallafar Zezan Fasaha. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Dija na kwance tana faman sake-sake a zuciyarta, wai shin a cikin samarin ta kaf da take da su wa za ta wara guda ɗaya ta gabatarwa da kakus ɗinsu tun lokaci bai ƙware mata ba, domin tsoron abin da muminta ta faɗa mata na cewar idan har bata zaɓa ba, to kakan nasu da kansa zai zaɓar musu wani daga cikin dangi. A haka dai ta yi ta sake-sake har bacci ya kwashe ta, bata samu mafita ba. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A ɓangaren Saif kuwa, tun lokacin da Mahmud ya ba wa Dijat abin nan, ya ji kansa ya masa wani gingirin gim. Wani abu ne ya taso masa, yana son kamar zai tokare masa makoshi. Tuni zufa ta fara barko masa a duk wani matsarar gashinsa. Ji yayi kamar ciwon sa na neman dawo masa. Yana ji Mahmud na masa magana amma ya masa banza. Don wani mugun haushinsa yake ji kamar ya rufe shi da duka. Tun ba ma da ya ce ya mata kyautar sarƙa ba, ji yayi kamar ya shaƙo shi a lokacin. Ba jimawa Sakram su ma suka dawo daga nasu zancen. Mahmud ya ce, "Yauwa guys, gara da kuka dawo, ko ba komai na samu abokan hira tunda wannan muskilin ya ki taya ni hirar." Dariya suka saki sannan suka ce, "Ƙyale wannan guy ɗin kawai Mahmud, ciwon rashin mai son sa ne yake damunsa. Tunda dai mu muna da namu masoyan kuma har iyaye sun sani, ai alhamdulillah, yanzu Fatiha kawai ya rage a shafa mana." Sauran suka ce, "Gaskiya gaye kana ruwa." Wata sabuwar dariya suka ƙara saki. Mahmud ya girgiza kai tare da cewa, "Kai ya brothers, ai kuwa ina tunani kaf samarin gidan nan namu babu mai farin jinin 'yan mata kamar Saif." Tuni suka taso wa Mahmud suna faɗin, "A banza, tunda har yanzu ya ki gwada mana wacece budurwar tasa balle mu shaida hakan." Mahmud ya ce, "Wallahi ne abin da yake sa ni farin ciki shine na kusan fita daga tarkon kakus, saura Saif kawai ya ragewa." Tafawa suka yi tare da cewa, "Ka samo mata kenan? Ai gwara ka daina biye wa halin wancan dodon matan." Hararsa Saif ya ce, "Please, kun cika min kunne, dan Allah ku yi shiru, kaina ciwo yake min. Ina son na yi bacci, kun dame ni da wannan maganganun naku marasa amfani." Mahmud ya ce, "A'a Saif, kai ne dai baka ga amfanin hirar tamu ba, mu mun ga amfanin ta kam." Hisham ya ce, "Kwarai kuwa Mahmud, faɗa masa." Salim ya ce, "Mahmud, wacce ka tsayar ne a matsayin budurwarka? Ina fata nan gidan take ko?" Tsaki Saif ya ja dan tunanin yadda yake zaton kalmar Dijat za ta fito daga bakin Mahmud a matsayin budurwarsa. Ai je yayi kamar tsanar Mahmud na ɗarsuwa a ransa ba tare da ya ankara ba. Jiya ya Karam ya ce, "Malam, da Allah ka daina mana tsaki tunda ba da kai ake ba. Kawai idan baka son hirar, hanya a buɗe take, kawai ka fice." Saif ya ce, "Ba zan fita ba, banza kawai." Salim da Hisham suka saki dariya kawai. Hisham ya ce, "Amma Akram, kai ɗan iska ne wallahi, ya zaka tada patient daga makwancinsa?" Akram ya ce, "Patient ko kuwa dai fitina? Ashe baka ga maganganun da ya watsa wa sai Mimi ba lokacin da za su fita? Wai amma a hakan yake tutiyar bashi da lafiya?" Mahmud ya ce, "Yanzu ai ya ji sauƙi, ku ƙyale shi ya ƙara hutawa haka dan Allah. Kun ga yayi kwanciyar sama ya share ku, ku ne kawai ya bari da babatu." Sannan ya ce, "Batun wai na faɗa muku wace ce budurwata da inda take, kawai ku bari idan lokaci yayi za ku sani. Wato ranar da kakus yake tara dukkaninmu da dangi da 'yan uwa idan za a yi maganar aure. Wato ina nufin in kowa zai faɗi ra'ayinsa akan wacce yake so ko take son sa. Kun gane?" Salim ya ce, "Kwarai kuwa, hakan ma yayi." Mahmud ya ce, "Yauwa, amma yanzu kawai mu rufe wannan hirar. Gobe idan Allah ya kai mu sai mu ƙarasa." Sannan ya ɗan dakata, su kuma suka ƙarasa maganar. Saif ne ya miƙe zaune daga kwancen da yake ya ce, "Muna da wasan ƙwallon raga gobe." Muhammad ya kalle shi ya ce, "Lallai an taɓa inda ka fi wayo ko? Ai gashi nan har ka miƙe." Murmushi Saif ya ce, "Ko me za ku ce na ji, babu komai, amma har da yaran nan a wasan wannan satin ne?" Akram ya ce, "Suwaye yara kuma malam?" Hisham ya ce, "Ai ka san Sirija take nufi." Salim ya ce, "Ai kuwa Saif, ka san dole ne. Tunda an saba duk sati da su ake yi, daga kan table tennis har zuwa ƙwallon ƙafa da kuma basketball ɗin." Mahmud ya amshe da faɗin, "Saif, ko kana tsoron Dija ta sake cinye ka ne?" Ya matsa fuska yayi ya ce, "Ko kuke ganin hakan, amma Allah ya kai mu goben lafiya." Haka dai suka ci gaba da hirarrakin su. Washe gari da misalin ƙarfe 5 na yamma suna filin wasa.
Kowa sanye da kayansa. Maza na da green ɗin riga da wando, mata kuma na da red. Kuma dukkaninsu matan wandunansu iya gwiwa ne, rigunan nasu kuma daidai ƙugu. Kowace ta yi fakin gashin kanta ta ɗaure shi, maza kuma wandunan nasu iya cinya ne, sai rigunan nasu marasa hannaye. Ba jima ba aka fara wasan, Dija ce ta fara yi da Basma, tuni ta buga mata game over lokaci ɗaya. Sannan Mimi ta shigo filin wasan. Sun jima suna fafatawa, a ƙarshe Dija ta bata kashi har da maki 8. Mazan kuwa sai tafi suke mata suna faɗin, "Aikinki yana kyau, Dijat." Tuni Mimi ta yi waje tana cizon leɓe, Jawahir ta shigo suka fara. Saif kuwa takaici ne ke nanikarsa ganin yadda take tsalle-tsalle a wajen jefa ƙwallon a kwando. Duk jikinta gaba ɗaya motsawa yake yi. Ji yake da yana da ikon hana ta wasan nan da yayi, sai dai ba shi da iko. Sun saba yin sa duk ƙarshen sati. Tsaki ya sake ja sannan ya ce, "Wai ita ba ta jin nauyin waɗannan abubuwan da ke jikinta ne?" Ai ban ankara ba ya ji ana faman ihu lokaci ɗaya. Jawahir na da ci 6, Dijat kuma na da 10. Hutu suka tafi na ɗan wasu mintuna, bayan an dawo Sakram suka tura Saif a filin wasan, ma'ana da shi Dija za ta fafata kenan a yanzu. Tana tsaye ta kama ƙugunta da hannayenta ta riƙe, sannan kuma ta danne bol ɗin da ƙarƙashin ƙafarta. Haka suka zuba wa juna ido suna wani kallo wanda su kaɗai suka san ma'anarsa. Ɗaga bal ɗin ta yi sama ta cillo masa, suka fara ƙoƙarin ƙwace ta a hannun juna. Cikin tsautsayi bal ɗin ta faɗi, ya bi ta zai ɗauko amma ya faɗi a ƙasa. Ita ma garin taro bal ɗin takalmin ƙafarta ya taɗe ta, ta bi shi ƙasan suka zube a tare, ta faɗa kan ƙirjinsa ta yi male-male. Tuni wajen ya ɗauki ihu da sowa. Wani irin taushi ya ji a ƙirjin nasa, jin hankalinsa na neman tashi lokaci ɗaya, hakan ya sa ya daddage ya ture ta, ya miƙe tsaye yana faman yarfa mata harara, ita ma miƙewa ta yi tana kakkaɓe jikinta, tana rama hararar da ya yi mata. Tuni Sakram da su Jawahir suka ɗau sabuwar shewa suna faɗin, "Ai kuskure ne, kawai a ci gaba da wasa gayu." Saif ne ya ɗauki ƙwallon suka fara wasa da Dija, sai yayi nan ita ma ta yi, suna bin juna a ƙoƙarinsu na ƙwace ƙwallon a hannun junansu. Take ya dinga sarrafa ƙwallon a cikin ƙwarewa a hannunsa yana sakawa a kwando, da yake ya zarta ta a tsawo. Miƙawa kawai yake yana cilla ƙwallon a raga, sakamakon ita da sai ta haɗa da tsalle sannan take jefawa. Wasa dai ya ɗauki zafi, lokacin Saif na da ci 8, Dija kuma na da 1. Su kuma sauran 'yan wasa suna daga saman bene suna ta faman kiran sunan Saif. Tun wani ƙululun haushi ya kama Dija, shi kuwa yana lura da yanayin sarewarta, murmushi ya yi a ransa ya ce, "Yarinyar nan wa ya gaya miki Barna gabas take?" Sai kuma ya ji ta bashi tausayi, da gangan ya dinga sakar mata ƙwallon don ta samu ta ƙara yawan makinta, amma kuma ta kasa, don zuwa lokacin ba ƙaramin gajiya ta yi ba, tsallan ma da ƙyar take yin sa, tana ta ƙoƙari ta sanya ƙwallon a raga amma ta kasa. Sai kawai ji ta yi an sungumi ƙugunta da hannu an ɗaga ta sama, ta saka ƙwallon a cikin kwandon, sannan ta ji an dire ta. Wani sabon ihu su Hisham suka yi suna faɗin, "Dama akwai taimako ne?" Ita kuwa tun daga jin ƙamshin turarensa ta tabbatar da Saif ne ya ɗaga ta. Jin ya dire ta ya sa ta yi saurin juyawa don ta ƙara tabbatar wa idanuwanta. Idanunta suka faɗa a nasa, wani mayaudarin murmushi ya kashe ta da shi tare da kashe mata ido ɗaya. Tuni wani irin faɗuwar gaba da kasala ta mamaye ta a lokaci ɗaya. Samun kanta ta yi da sakar masa murmushin ita ma, ta miƙa masa hannunta shi ma ya miƙa mata nasa. Suka riƙe hannayen juna gamgam, dukkaninsu suna jin wani irin yanayi na sararowa a jikinsu saboda jin taushin fatar hannayen junansu. Don ita hannunta har gumi yake fitarwa na laushi. A hankali ta furta, "Thanks." Janye fuskar sa ya kanta tare da hannunsa, sannan ya ɗaure fuska tare da taɓe baki ya ce, "Riƙe godiyarki don wataƙila za ta yi miki amfani nan gaba." Yana kaiwa nan Sakram suka sako dukkaninsu daga benen suka ɗaga shi sama, su ma matan suka ɗaga ta sama suna murna. Aka saka ci gaba da wasan ƙwallon nasu har lokacin tashi yayi. Kai tsaye ɓangaren Kakus 'yan matan suka yi, suka hange shi yana jan carbi. Da gudu suka ƙarasa suka zagaye shi suna faɗin, "Mun yi missing ɗinka, Kakus." Ya ce, "Ba wani kun yi missing ɗina 'ya'yan nan, kuna can kuna wasan ku kun manta da ni." Akram ya shigo shi da Hisham da Salim da kuma Mahmud, su ma suka zauna a wajen. Basma ta ce, "Yauwa, siyaya Mahmud, ku zauna, muna so mu yi magana da kai." Ya ce, "To Basma, gani, fatan dai ba laifi na yi ba." Mimu ta ce, "Kusan dai hakan, to shikenan, ina sauraron ku ‘'yan ƙannena."
Basma ta ci gaba da faɗin, "Ya kamata a yaye Yaya Saif a cikinmu." Mahmud ya ce, "Kamar ya kenan, Basma?" Shiru ta yi, ta kasa ci gaba da maganar. Jawahir ta ce, "Idan ba za ki iya magana ba sister, ni bari na yi masa." Ta ce, "Ya Mahmud, tunda dai Yaya Saif dukkaninmu ya fi mu ƙwarewa a wasan nan, kaga kawai ya koma ɗan kallo idan muna yi. Koko ya kuka ce siya Salim?" Salim ya ce, "Tunda kun fi son hakan, ai kenan." Murna suka dinga yi, sannan suka fice daga ɓangaren. Kakus ya dubi DJ ya ce, "Likita, ke dai ba ruwanki da hayaniyar yaran nan. Tunda suka shigo sai yanzu kunnuwa na suka yi tsit saboda tsabar surutunsu." Sakram dariya suka yi suna faɗin, "Kakus, ai su ma ɗin hakan suke." Kakus ya ce, "Kai ya dai, ko dai kawai fatanmu Allah ya kawo lokaci. Ku kwashe matanku ku tafi da su can ku ci gaba da hayagagar ku." Nan dai Dija ta sulale a wajen ta bar su don ta kasa jure kallon da Mahmud ke jifanta da shi, wanda irinsa Abbas ke mata. Tuni ta sanya wannan kallon nasa alamar tambaya. Kai tsaye ɗakinta ta shiga ta yi wanka, ta sanya doguwar rigar atamfa, ta fito ta nufi sashen su Jawahir don tambayar su ko sun san ma'anar kallon da Mahmud yake mata kuwa. In dai suka bata amsa kamar yadda take tunani, to fa lallai akwai babbar matsala. Ta yi sa'a kuwa ba su yi barci ba, kowace tana riƙe da waya tana chat suna haɗawa da shewa. Sai kawai ta faɗa tsakiyar gadon da suke kai, ta ce, "Sannun ku iyayen surutu." Suna ganin ta suka aje wayoyin. Jawahir ta ce, "Kai, amma wasan yau ya yi masifar daɗi sis Dijat. Amma kwatsam wannan mugun Yaya Saif ɗin ya wani zo ya ɓata mana wasa ta hanyar kayan da ya ta bamu." Murmushi Dija ta yi ta ce, "Ni ba wannan ne ya kawo ni ba sisters." Basma ta ce, "Ina zuwa, ku bari na je na zubo mana girki don na tabbatar dukkaninmu yunwa muke ji." Mimu ta ce, "Wallahi kuwa sis Basma 'yar albarka, yi sauri ki kawo mana nan, muna jiranki." Da sauri ta sauka daga kan gadon ta shige kicin. Bata ɗauki lokaci ba sai gashi ta dawo ɗauke da katon faranti. Shinkafa ce fried rice wacce ta sha haɗin coleslaw a ciki. Sakowa suka yi dukkaninsu suka ci abincin suka ƙoshi, sannan suka koma kan gadon. Jawahir ta ce, "Ladies, kun ga zance na ya tabbata, amma da har kuna musa min." Mimu ta ce, "Na me kenan?" Jawahir ta ce, "Sanda Yaya Mahmud ke gwada wa Dija mana a kaikaice." Gaba ɗayansu suka ɗaushewa suka ce, "Gaskiya mun yarda da hasashen ki Jawahir. Yaya Mahmud ya mato wa son ki Dija, kawai ki yarda. Ko ba komai kin yi dacen mutum nagari mai daraja mace da lallaɓa ta. Ba kamar na hannun damarsa ba, wannan mugun Yaya Saif ɗin kwata-kwata bai ɗauko halinsa ba." Dija ji ta yi ranta ya sosu jin yadda suke kushe Yaya Saif suna yaban Mahmud, ita kanta ta rasa gane kanta. Tun tashinsa a wasa ba a minti 2 sai Yaya Saif ya faɗo mata rai. Wai shin me ke shirin faruwa da ita ne? Abin da ke tambayar kanta kenan tun ɗazun. Basma ta girgiza cinyarta ta ce, "Dija, baki ce komai ba fa, kuma kun dace wallahi. Da zarar ya furta miki kalmar so ki amince, kar Kakus ya mika miki wani daban dan Allah." Nan take ta dakatar da su tana faɗin, "Ya isa haka." Dukkaninsu sakato suka yi ganin yadda lokaci ɗaya yanayinta ya juye. Jawahir ta ce, "Abin da ya sa muka ce haka sis shine da za a filin wasa lokacin da Yaya Saif ya ɗauke kin nan, muna jin lokacin da Yaya Muhammad ke cewa, 'Haba mana Saif, me zai sa ka taɓa min iyalina bacin kasan Dijat ita ce burin rayuwata?' Sai kuma ya yi shiru. Dan ankara da ya yi duk mun ji abin da ya faɗa, shi a tunaninsa a zuciya ke maganar. In taƙaice miki, wallahi hankalinsa bai kwanta ba sai lokacin da Yaya Saif ya dire ki a ƙasa." Jawahir na kaiwa nan ta ce, "Ko ba haka ba ne ya faru ladies?" Gaba ɗayansa suka ce, "Haka ne wallahi." Tsaki Dija ta yi ta ce, "Ni ba soyayya ce a gabana ba." Har hada baki suka yi wajen cewa, "Haba Dijat, to ke me a gabanki?" Amsa ta ba su kai tsaye da cewa, "Aiki na." Mimu ta ce, "Lallai kam." Basma kuwa cewa ta yi, "Ina tsoron karanku da Kakus wallahi." Ya matsa fuska ta yi ta ce, "Mu bar wannan hirar don Allah, ina da tiyata gobe Lahadi a asibiti. So zan je na kwanta da wuri don kar na makara." Jawahir da Mimi suka miƙe tsaye suka ce, "Bari mu wuce tare." Nan dai suka fice gaba ɗaya suka bar Basma a nan suna mata sai da safe. Kowace ta shige ɓangaren su. Dija ta jima kafin ta yi bacci, tana ta faman tunanin wai yanzu ita ya Mahmud ke burin aure? Sake ya matsa fuskarta ta yi ta ce, "Tab, da sake wallahi." Aka ta jima tana juyi sannan barci ya kwashe ta cike da mafarkin Yaya Saif wanda take tunanin yaya aka yi ya biyo ta har cikin baccinta. Da misalin ƙarfe 10 na safe ta shirya tsaf a cikin kayan aikinta, cike da tsoron wani mugun mafarki da ta yi akan Yaya Saif. Ko da ta je asibiti da ƙyar ta samu ta shiga tiyatar nan ma. Saif na zaune a ɗakinsa a gaban laptop ɗinsa yana tura wasu saƙonni Mahmud ya shigo. Ya zauna a gefensa ya ɗan kwanta a gadon ya ja wayar Saif yana duba gallery, sai jin ƙarar message yayi a wayar ya shigo.
A saman sikirin ɗin wayar ta nuno masa message ɗin kamar haka. Message from X. Please Zuma na, ina so in ganka yau don Allah. Idanuna suna mafarkin sake son ganin kyakkyawar fuskarka a karo na biyu a rayuwata. Iyakarsa kenan rubutun. Shi Saif ma hankalinsa ya riga da ya tafi ga muhimman abubuwan da yake yi. Bai ma san saƙon ya shigo ba. Taɓo shi Mahmud yayi ya ce, "Guy, ga fa sabuwar cika nan ta maka message." Sai da ya karasa abin da yake sannan ya rufe laptop ɗinsa ya karɓi wayar ya buɗe ya duba. Bayan ya gama karantawa ya ja tsaki kawai ya je wayar. Mahmud ya ce, "Wace ce kuma X? Dan ni dai na san a cikin 'yan matanka ban san da ita ba." Tsaki Saif ya ja ya ce, "Sunanta Zinat, ƙanwar Mas'ud ce, wannan abokin namu. Duka duka bai fi sati 2 da muka haɗu ba. Lokacin na je wajen Mas'ud ɗin ya sa ta kawo mana drinks. Sai yake ce min wai a satin ne ta dawo daga karatu daga Ingila. Amma duk ta bi ta wani na ce min, wallahi brother, yadda ka san maiya haka yarinyar nan take. Gata ba ta da tarbiyya ko kaɗan." Tuntsirewa Mahmud yayi da dariya ya ce, "Ko dai ita ce amaryar tamu Saif amma kake ɓoyewa?" Haɗe rai yayi ya ce, "Allah ya tsare ni Mahmud da auren irin su. Dan Allah mu bar wannan maganar, ina so na fita yanzu, ko za ka raka ni ne?" Mahmud ya ce, "Ina za ka je kenan?" Saif ya ce, "Ban sani ba malam, idan za ka raka ni kawai ka zo mu je." Kwanciya Mahmud ya yi a gadon ya ce, "Ba zan je ba, je ka abinka, yau ba zan fita ba. Dan na ƙudurta a zuciyata yau ɗin nan zan faɗa wa Doctor santa yana nema ya wa zuciyata illa." Ya ƙarashe maganar yana limshe idanuwansa tare da shafa saitin zuciyarsa da hannu. "Don haka ina nan ina sauraron dawowarta. Na san ba za ta jima ba, yau za ta dawo, tunda yau Lahadi ne. Kaga kuwa fita bata kama ni ba, saboda an ce da zafi-zafi ake dukan ice, ko kuwa?" Tunda ya fara maganar Saif gaba ɗaya wuta ta ɗauke masa, ya ma rasa a cikin hankalinsa yake ko kuwa, wai me yasa ne yake damuwa da lamarin yarinyar nan? Me yasa duk wanda ya furta santa a gabansa yake jin ya tsane shi? Me hakan yake nufi da shi ne wai? Santa yake yi ne ko kwa yaya? Abin da zuciyarsa bata amsa ba kenan, da sauri ya girgiza kansa yana faɗin, "Ina, wallahi ba zan so ta ba." Ya kama kansa ya danne da ƙarfi yake furta hakan. Cikin sauri Mahmud ya riƙo shi yana faɗin, "Saif, wai me ke damun ka ne? Wace ce baka so? A ina take kuma? Idan kana nufin Zinat ɗin ne ai ba dole ko? Dan Allah ka nutsu, ka bar sa damuwa a cikin ranka." Saif bai ce masa komai ba, ya ɗauki makullin motarsa ya fita, ko ganin gabansa baya yi sosai. Ba abin da ke masa kowa a ƙwaƙwalwa irin abin da Mahmud ya ce yanzu nan game da Dijat, wato a yau ne zai faɗa mata yana son ta. Mahmud da kallo ya bi shi kamar ya bi shi yake ji don ganin yanayin da yake ciki, amma sai ya fasa ya taɓe baki tare da faɗin, "Allah ya kyauta," ya koma ya yi kwanciyarsa. Saif kuwa na fita mota ya faɗa ya bata wuta ya fige ta har wata ƙara motar take yi. Kakus kuwa ya dage yana faman kiransa yana faɗin, "Lafiyarka kuwa, irin wannan tada mota haka kamar mara hankali?" Shi kuwa Saif bai ma san ma da Kakus a wajen ba. Tuni ya fice daga gidan, kwalta ya hau yana ta faman sharara gudu a mota, shi kansa bai san inda hankalinsa yake ba sam sam. Sai cewa yake, "Haba Mahmud, me yasa za ka yi min haka? Dan Allah Mahmud, kar ka yi haka. Kai faɗin uwana ne na jini." Ai bai ankara ba kawai ya ji motarsa ta yi aron gama da wata katuwar tirela. Tuni ta hantsila gefe, motar tasa ta hau yin kundin bala tana wani juyin waina a saman titi. Tuni motocin da ke wucewa kan titi suka dinga jan birki suka firfito suna kallon ikon Allah, don har zuwa lokacin motar tasa ta ki tsayawa. Ganin motar ta tsaya cak, da ƙyar suka zakulo shi daga cikin motar, kansa da jikinsa sun yi kace-kace da jini. Tuni numfashinsa ya tsaya cak, kwata-kwata ya daina motsi ya sandare kamar wani gawa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.